Za mu share kwalara, mu ce za mu share, za mu share.
La'akari da yadda cutar amai da gudawa ta ɓarke a wasu yankunan ƙasar nan, ciki har da jihar Kaduna, ya sanya gwamnatoci a mataki daban-daban suka ɗauki wasu ƙwararan matakai na daƙile ci gaba da ɓarkewar cutar a cikin al'umma. Su ma wasu ƙungiyoyi a garin Rigasa na ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna ba a bar su a baya ba wajen ɗaukar ire-iren waɗannan matakai. A kwanan nan ne kansilan mazaɓar Rigasa Awal Ahmad Obit tare da gamayyar ƙungiyoyin mata na Rigasa, ciki har da hukumar kula da tsaftar muhalli ta jihar Kaduna da hukumar samar da tsaftataccen ruwa ta jihar, suka kai ziyarar wayar da kan al'umma a garin na Rigasa domin faɗakar da su akan illar da ke tattare da wannan annoba ta amai da gudawa.
Don Allah ya kasance ana kiyayewa.
An fara gangamin ne a makarantar firamare ta Lakwaja, inda aka faɗakar da ɗaliban akan yadda za su kare kansu daga cutar ta amai da gudawa. Da yake jawabi a lokacin gangamin, kansilan mazaɓar Rigasa Awal Ahmad Obit ya bayyana cewa gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin jagorancin gwamna Uba Sani tana ƙoƙari wajen daƙile cutar da sauran cutuka, a don haka ya buƙaci al'umma da su kasance suna tsaftace muhallinsu a kodayaushe.
Duk wannan abin ana yi ne domin a ga an cimma matsaya, an haifar da ɗa mai ido, domin abin da mai girma gwamna yake yi, gwamnan jihar Kaduna kullum ƙoƙari yake ya za a ga an zauna lafiya, an wayar da kan jama'a su sanya da su kula da kansu domin wannan cututtukan ya kasance ba su ci gaba da wanzuwa cikin al'umma ba.
Ita ma da take jawabi, shugabar gamayyar ƙungiyoyin matan na garin Rigasa Zainab Ahmad Yaro ta ce a matsayinsu na iyaye mata ya zama wajibi su ba da tasu gudunmawa don daƙile ɓarkewar cutar ta amai da gudawa da kuma tsaftace irin abubuwa da ake siyarwa waɗanda yara da manya ke ci.
Dan Annabi ku kula, kun ji? Ku dinga wanke hannuwanku yanzu kuna tashi break, kowace ta tabbatar ta wanke hannunku. Kun yi ma alkawari?
Da take bayyana rashin jin daɗinta bisa yadda wasu masu sai da abinci ba sa tsaftace wuraren sana'arsu, jami'a daga hukumar kula da tsaftar muhalli ta jihar Kaduna Saratu Ɗanlami ta gargaɗi masu sana'o'i, musamman masu sai da abinci, su riƙa tsaftace muhallinsu da ma abinci da suke saidawa.
Abu a waje kun ga ana saida su zoɓo nan, su fanke a buɗe, kuda ya hau, ba ku sani ba. Duk in kun ci yana da illa. In mai kwalara ya je ya ci, ya tsuguna a wajen ya yi bayan gida, ka je ƙudan nan ya hau kai, kai ma ka ci ka samu wannan cutan.
Shi ma nashi jawabin, mai girma hakimin Rigasa Architect Muhammad Aminu Idris, wanda sarkin arewacin Rigasa Aliyu Yahaya ya wakilta, ya jinjina wa gamayyar ƙungiyoyin mata na Rigasa bisa wannan ƙoƙari da ke da nufin daƙile ɓarkewar cutar ta amai da gudawa.
Mai girma hakimin gundumar Rigasa yana ƙara godiya da jajircewa da wannan ƙungiya take nuna ma Rigasa. Allah ya saka musu da alkhairi.
Aikin gangamin wayar da kan al'ummar ya nosa zuwa kasuwanni daban-daban a garin Rigasa, ciki har da shagunan masu abinci da cikin gidaje da wuraren yara masu sana'ar sai da kalallaɓa da shashshaka da dai sauran kayayyaki. Ƙarshen wannan rahoto kenan.